Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin ci gaban labari mai suna Tip da Taya. Yarima Naslam ne ya nuna Bana da yatsa yana mai cewa, "Ya Ubangijin sammai da ƙasai, ka rufto da wannan baƙin ruhin don ƙarfin ikonka." Bana na jin haka ya soma ƙyalƙyala wata dariya, sai dai bai ɗauki wani lokaci ba ta zame masa kuka, don kuwa faɗowar ya yi ƙasa yayin da sararin samaniya ta koma normal yadda take. Bana da ruhinsa har yanzu bai gama warkewa ba, wani ihu ya yi daga kwance tare da ƙoƙarin haɗa ƙarfin da ya yi masa saura ya tashi zaune. Yana ganin Yarima na matsowa kusa da shi ya soma ƙoƙarin ɓacewa, sai dai abu ya ci tura. Wani ƙayataccen murmushi Yarima ya saki yana mai cewa, "Duk wani ƙarfi wanda bai fito daga Rabbi Samawati ba, to ɓata ne da kuma ruɗin duniya. Da wannan nake shawartar ka, ka ji tsoron Allah, ka zubar da kayan aiki, ka yarda kai ɗin matacce ne, ka koma can ƙabarinka." Ruhin Bana sai ya soma tafasa saboda ya ji zancen mutuwa. Shi kuwa Yarima da ya ga Bana ba zai canja ba, sai kawai ya ci gaba da addu'o'i. Nan take shi kuma ya fara abubuwa kamar wanda ake tafasawa har ya baje ya bi iska. Sarki ya matso ya jawo ɗan nasa ya rungume shi yana mai cewa, "Hakika ina alfahari da kai ya kai ɗana." Shi kuwa numfashi kawai yake saukewa. Shi kuwa Bana yana ɓacewa kai tsaye sashen Gimbiya Aisha ya bayyana a cikin madubi. A nan ya fake yana mayar da numfashin azaba. Cikin haka ne kuwa Dadda wacce ke kwance tana bacci ta farka. Gurnani take ji, sai dai a wannan lokacin idanunta na ɗauke da tsarki, san ba ta iya ganin ruhin Bana, amma sosai ta fahimci cewa babu lafiya. A hankali ta soma motsa bakinta tana yin addu'ar neman tsari kafin kuma ta kwala kiran sunan Gimbiya Aisha wacce ke wanka kamar za ta canja fata. Ba ɗauki lokaci ba ta fito tana tafiya ɗaiɗai kamar wacce ba ta son taka ƙasa. "Gani Dadda, lafiya kike min irin wannan kiran?" Sauran maganar ce ta makale mata a makoshi, ganin ruhin Bana zaune ɗaram a cikin madubi yana jinyar kansa. Dadda na ganin haka ta ce, "Menene a madubin?" "Babu komai," cewar ita Gimbiya Aisha ɗin. Dadda ta ce, "Ƙarya kike yi min, akwai wani mugun abu da kike son aikatawa ko kuma kika aiwatar amma ba a dace ba. Ko ce miki aka yi ni kurma ce ban jin nishi na fitowa daga cikin madubin? To tunda kin matsa dole kina son sani, ruhin Bana ne, ban san me ya faru da shi ba har yake cikin wannan halin." Gimbiya Aisha ta faɗa tana wani irin murmushin farin ciki. Dadda na jin an ambaci Bana sai wani tsoro ya kama ta, wanda dama babu abin da shaidanu ke so kamar irin mutum ya tsorata. A cikin irin wannan yanayin ne suke samun damar farmakarsa. Bana ya yi wani tsalle da niyyar zuwa ya shiga gangar jikin Dadda, Gimbiya Aisha ta yi wani ihu tana cewa, "Kar ka tunkari mahaifiyata." Dadda wacce tun tsoron farko da ta ji tsigar jikinta ta tashi, duk tsirran gashin jikinta suka buɗe. A yanzu ma cike da tsoron ta ce, "Ya Ubangijin Ka'aba, ka tsare ni daga sharrin abin da ka halitta, banda wani ƙarfi ko dabara, kai ne gatana ya Allah." Tana furta haka duk sai jikinta ya koma ya rufe ruf. Ko da Bana ya iso sai ya taka barki ya kasa kusantar inda take, ya soma ja da baya kafin ya koma cikin madubin yana kallon Gimbiya Aisha wacce ta yi masa shamaki da kanta ta hanyar saka farar laya. "Dadda, ki tashi ki fita, ya koma cikin madubi. Sannan tsoron nan da kika ji shine rauninki, don haka ki kula sosai." "Babu inda zani. Ubangiji na ya ishe ni, don haka ba zan kusa daga inda nake ba." Dadda ta furta kafin ta gyara zama ta soma karatun Alƙur'ani mai girma. Ai kuwa kasa zama Bana yayi da mugun gudu ya bar cikin ɗakin. Gimbiya Aisha ta yi kasake tana jinjina girman ƙarfin tasirin Alƙur'ani. Sai dai duk da ta san gaskiya, sai bata yarda ta yi imani na haƙiƙa ba, ta ci gaba da zama a cikin ɓata. A wani ranar a ɗakin Barham na zauna ina bincike akan hanyar cire ƙarfin iko na magic. Sallah kawai ke sakawa na tashi, sai yamma likis yunwa ta fara addaba ta. Mayar da dukkan littattafan na yi na fito, ina isa can wajen su Deborah sai na tarar da su cikin farin ciki. Ba tare da na san ainihin abin da ya wanzar musu da annurin ba, ni ma sai na shiga taya su, na ɗauki Mila ina ta yi mata wasa. "Ina kika je bayan gama taro?" Ummilo ta jefo min tambayar. Na ɗago na dube ta kafin na kalli Deborah, ita kuwa da sauri ta kawar da kanta gefe. Cike da sanyi na ce, "Yarima ne bai ji daɗin jikinsa ba, shine muka je gurin Barham." "Me ke damunsa?" Ummilo ta tambaya. Sai dai sam babu damuwa a cikin aman muryarta. Na ce, "Kawai dai bai jin daɗi ne. Ga abinci can ki ɗauka ki ci, na ji an ce ke baki samu damar ci ba." Ummilo ta faɗa tana wani murmushi. Na kalli Deborah ina hararta kamar ta sani kuwa, sai ta juyo tana kallo na tare da sakar min wani murmushi. Na tashi na ɗauko abincin. Na soma ci kenan sai ga sallamar Yarima. Tari na shiga yi don duk a tunanina yanzu ne ya zo don tabbatar da abin da na faɗa masa. Ummilo ta amsa. Yana shigowa muka haɗa idanu da shi sai ya kawar da kai gefe yana mai cewa, "Ina son yin magana da ke," sai kawai ya fice. Ruwa na samu na ɗan sha kafin tarin ya lafa. Ina shirin ci gaba da cin abincin Ummilo ta ce, "Ba za ki tashi ki ji da me ya zo ba?" Na waro idanu na ce, Au, kin zata to da wa yake? Ke mana? A'a, da ke yake to, sai ki tashi ki tafi. Ta faɗa tare da ƙure ni da namujiya. Ban shirya yin hakan ba, amma na miƙe na fita. Yana tsaye ya baiwa ƙofa baya. A hankali na ƙarasa na je na tsaya a gefensa tare da sunne kai, don haka kawai a yanzu nake jin nauyinsa ko don na furta kalmar so ne a gare shi oho. Ina jin idanuwansa a kaina, alamun ya juyo yana fuskanta ta kenan. Amma ko kaɗan ban ɗago ba har sai da ya fara magana. Ki zamana cikin shirin, yau za mu fita farautar mayu. Ki sanar da ɗayar can, sannan ki saka tufafi masu rufe jiki, ki yi tanadin wasu kuma. A hankali na ɗago kaina na dube shi, jin wai za mu fita farautar mayu. Murya na ɗan rawa na ce, mu uku za mu je kenan? A'a, akwai tawaga ta musamman wacce Ali zai shirya mana. Ya faɗa yana kallo na, sai kuma na ga yana kallon bakina. A hankali kuma ya kawo hannunsa ya goge min gefen baki yana wani kawar da kai. Sai ka ce ni na yi masa dole ya goge min abincin da ya ɓata wurin. Wata irin kunya na ji, na sinne kaina na ce, ya, ka yi wa Ummilo magana ɗin kuwa? Na manta, ki yi tsarabar ruwa a gora. Ya faɗa kamar bai ji tambayar da na yi masa ba. Na turo baki gaba cikin ƙunƙuni na ce, a'a, teku zan taho da shi. Me kika ce? Ya tambaye ni yana wani matsowa kamar zai doke ni. Na ɗan ja da baya cike da tsoro, saura ƙiris na faɗi yayi saurin taro ni yana jan tsaki ƙasa ƙasa. Na turo baki ina mai cewa, kai komai fushi kake yi masa ne? Eh, ya bani amsa kamar zai haɗiye ni. Na ƙara ja da baya ina mai cewa, to sai an jima. Dawa ya baki izinin tafiyar? Ya furta yana kamo tsintsiyar hannuna. Na yi saurin fusgewa saboda wani irin shock mai haɗe da shauƙin so da ya ja ni. Da wani irin mamaki yake kallo na kamar wacce aka yi wa allurar gushewar hankali. Na ce, wani iri na ji da ka riƙe ni, shi yasa na fuske hannuna. Sai kuma na saka idanuna cikin nasa kafin na ci gaba da cewa, da a ce kai ma abocin magic ne, da tabbas babu shakka zan ce ka asarce ni ne Yaya Nur. Wani irin son ka nake ji yana rufe min zuciyata. Saboda kai yau karon farko na ji na tsani dukkan wani abu da ya shafi spirituality. Ido ya zuba min yana kallo na. Ƙwayar idanunsa sai wani juyi suke yi kamar mai son isar min da wani saƙo. Ya cije leɓe na ƙasa kafin ya juya ya tafiyarsa. Na bi shi da kallo har ya ɓace wa ganinsa. Wasu hawaye ne masu ɗumi suka zubo min daga can bayana. Na ji muryar Ummilo na cewa, shi namiji a koda yaushe ya fi son abu mai bashi wahala. Maza ba su cika son abu mai sauƙi ba. Za ki ga macen da take gwara musu kai wani sa'in ita ce abar burgewa, yayin da kuma mai yi musu feshin ruwan sanyi ta zama abar gudu. Ki jarraba yin biris da shi, ki nuna masa da shi da babu duka ɗaya ne. A duk lokacin da kika gan shi, ki ɗauke idanuwanki daga gare shi, ki kawar da kai. In sau samu ne ma, ko magana kike yi idan ya zo ki yi shiru ko ki canja yanayin fuskarki. Na juya ina kallonta kafin na girgiza mata kai. Hawaye na ci gaba da zubo min. Na je da sauri na rungume ta, kai ka ce ba ita ce mahaifiyar Yariman ba, sam sam bana jin kunyarta. Na ce, Ummilo, ina son Yaya Nur sosai. Ba zan taɓa yi masa cin fuska ba. Zan yi masa uzuri har lokacin da zai yarda ya karɓi tayina. Ban ga laifinsa ba, saboda na shigo masarautar nan ne a matsayin maƙiyarsa, banda wani babban buri sai na in kashe shi. Kwatsam kuma sai na gano shi ne yayana wanda kullum idanuna ke mararin gani. Bayana ta soma shafawa kafin ta ce, ki dage da yin addu'a to komai ya zo cikin sauƙi. Me ya ce miki yanzu? Za mu fita farautar mayu. Na ba ta amsa tare da ɗagowa ina kallonta. Ta kai hannunta ta goge min hawaye kafin ta ja ni zuwa ɗaki ta zaunar da ni. Lallen Hausa ta fiddo ta kwaɓa tana mai cewa, Deborah, nemo min ledoji. Ya kamata dai yau karon farko sarauniyar mu ta yi lalle ko? Ta yi dariya tana mai cewa, ai kuwa dai. Haka suka haɗu su su biyu suna kumsa min lalle a ƙafa har aka zo ga hannu. Sai a lokacin ne kuma Ummilo ke cewa, ƙanwar Nur, na tambaye ki mana, a cikin sunayen musulunci wanne kika zaɓa ne? Shiru na yi kafin na ce, ai ban san wani irin sunaye ne da su ba. Nan Ummilo ta shiga lissafo min su iri-iri har na gaji da saurare kafin na ce, ni na fi son sunan da yake kama da sunana. Sai na ga sun kalli juna kafin kuma su fara faɗa min dukkan wani suna da ya soma daga harafin na. Har aka zo kan Na'ima, da sauri na ce, yauwa Na'imat. Sai na yi wani irin murmushi kafin na ce, amma shi sunan wace ce? Ɗaya daga cikin sunayen aljanna ne da Ubangiji ya yi wa bayinsa tanadi. Na limshe idanu ina mai cewa, to daga yau kam sunana Na'ima. Alhamdulillah, cewar Ummilo, tana mai saka leda ta rufe min hannu. Ana gama lallan kamar jira ake yi sai marata ta hau ciwo, nan na soma murƙususu ina ciji baki. Sai bayan ma an idar da sallar magariba ne Ummilo ta jiƙa wani ganye ta bani na sha, sai bacci ya ɗauke ni. Ba ni na farka ba sai tsakiyar dare. Abin mamaki, Ummilo na zaune akan dadduma kamar mai jiran tashin nawa. Matsowa ta yi ta cire min lallan. Duk da ƙarancin haske amma bai hana ni ganin yadda ƙafata da hannuwana suka yi bala'in kyau ba.
Banɗaki na shiga, ita ce ta kawo min ruwan ɗumi tare da fitilar ƙwai, tana mai cewa ki yi tsugunne har dattin marar ki ya ida fita. Ban fahimci me take nufi ba sai da na cire kayana na ga yadda duk jini ya ɓata min. Wani irin tsoro ne na je, musamman da na tsugunna ɗin kamar wacce ta haihu haka yake bulbulo min, ina jin zafin fitarsa. Tsawon lokaci kafin na yi wanka na fito. Ita ce ta nuna min yadda zan yi ƙunzugu, sannan ta bani turare na shafe jikina. Deborah ta tashi daga bacci ita ma ta shirya. Ummilo ta miƙo mana guzurinmu kafin ta ce, "Ku buɗe ƙofa, na san yanzu Ali zai zo neman ku." Ai kuwa bata rufe bakinta ba muka ji tsayuwarsa yana mai yin sallama. A tare duk muka fito, ta yi mana fatan alkhairi kafin mu wuce. Bakin ƙofar fita masarautar muka je, inda kusan dukkan waɗanda za a yi tafiyar da su sun hallara. Dawakan da aka tanadar mana muka hauni da Deborah. Ina jin idanun Yarima a kaina, sai dai bana ganin sa saboda babu wani hasken farin wata sosai. Muna gama haɗuwa sai na ga wani doki yayi gaba, sai na fahimci cewa na Yarima ne. Haka duk muka take masa baya, yayin da muryar Dadda ke faɗar hanyar da za a bi. A haka har muka tsinci kanmu a wani jeji wanda baka jin komai sai kukan tsuntsaye. A irin wannan lokacin ne jirgin mayu ke dawowa daga maitar dare. Ku nutsu don za su iya wucewa a kowane lokaci, Dada ta faɗa. Yarima ya ce, duk kowa ya zama cikin shiri. Kamar yadda Barham ya faɗa muku cewa wannan wuƙar da kowannen ku ke riƙe da ita makami ne na kashe mayu, to ku kula da kyau. Da kun ji motsin wani ɓoyayyen ruhi, ku yi suka a cikin iska a daidai wurin da kuka ji wannan sautin nasa. Na dubi Deborah da ke kusa da ni ina mai cewa, yaushe kuma aka yi wannan zancen ban sani ba? Ta ce lokacin da Yarima ya ja ki zuwa waje. Barham ya yi bayanin kafin shi ma ya take muku baya. Amma ta yaya aka yi shi Yariman ya sani alhali tare muka fita? Ta yiwu Ali ne ya sanar da shi, shine kuma kika kasa sanar da ni? Yanzu ina tawa wuƙar? Babu buƙatar sai mun riƙe wuƙa ni da ke, wannan ya sa ba a bamu ba, ta bani amsa. Saboda me? Na tambaye ta. Ta ce kin taɓa ganin inda zaki ya ci naman zaki? Ban ce da ita komai ba sai kallon Yarima ma da na koma yi, yanda ya nutsu yana jiran tsammani. Babu jimawa kuwa wata irin ƙara ta karaɗe wurin, jejin ya soma juyawa. To ga wani jirgin nan, cewar Dadda. Yarima Naslam ya ɗaga murya ya soma yin karatu, ji kake kwaca ƙarar faɗuwar wani abu. Jakariya Ali ne ya yi saurin dalla fitila daidai gaban Yarima, sai ji muka yi Yarima Naslam na cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk sai muka duro daga kan dawakai muka zo muka zagaye wurin da Ali ke haskawa. Jirgin mayu ne ya faɗo wanda ba komai ba ne sai wata baƙar tukunya mai hoton kan saniya, ga mutane nan birjik a ciki, kowanne girmansa bai wuce cinnaka ba. Ihu suka soma tare da soma yin magana, menene ya haddasa hatsarin nan? Jama'a, na kasa dawowa asalin halittata ta zahiri, kamar mutane nake gani a can sama suna kallon mu fa. Eh, su ne fa, kaga har ma da danginmu, ga ma sarauniya Na'omi nan shugabar yankin mutuwa. Da gaske, ku ja mu mu fita mu ganta. Ire-iren abin da suke faɗa kenan daga can cikin tukunyar kafin Yarima Naslam ya buɗe goran ruwa ya yi bismillah ya zuba a ciki. Nan take tukunyar ta fara yin bori tana ta farfasa yayin da mayun suka soma yin ihu, kafin ka ce wani abu tuni sun zama toka. Daidai lokacin ne kuma aka kiyasta lokacin sallar asuba yayi. Duk sai aka ja sau, maza suna gaba, mu mata mu uku ne kawai muna baya. Deborah ta ce, in ana jinin al'ada ba a yin sallah, don haka ki zauna. Ban ce mata komai ba, haka na tsaya ina kallon su har suka gama, sai kuma aka zauna ana tilawar Alƙur'ani, ɗaya bayan ɗaya ake yin karatu har aka zo kaina. Kamar ba zan je ba sai kuma na miƙe na je gabansa, na zauna tare da sinne kai. Lokacin tuni gari ya soma yin haske. Me yasa baki yi sallah ba? Ya tambaye ni can ƙasan maƙoshi. Dama da tazara tsakanin inda ya zauna da kuma inda mutane suke a zaune. Don haka ko da ƙarfi ya yi maganar babu wanda zai ji. Hannu na kai na rufe fuskata cike da kunya. Ban san cewa lallan hannuna zai zama rauninsa ba. Sai da na ji yana magana cikin rawar murya. Ki ɓoye tafukan hannunki. Da sauri na buɗe fuskata ina kallonsa. Sai ya fiddo ido waje ya ce, ki ja mayafi ki rufe hannuwanki, na ce. Babu shiri kuwa na ɓoye su, ya kawar da kai gefe yana jan numfashi. Sawun takun doki muka soma ji, wasu daga ciki har sun miƙe tsaye, sai suka ga ashe Barham ne akan dokin. Yana zuwa kai tsaye wurin Yarima Naslam ya zo, ya yi murmushi tare da fiddo goro manya guda biyu ya miƙa masa yana mai furta, Ubangijin Ka'aba ya sa albarka. Yarima ya kai hannu ya karɓa. Yayin da shi kuma Barham ya ɗan dube ni kafin ya wuce wurin Ali, ya miƙa masa wata leda, sai na ga ya karɓa tare da soma raba wa mutane goro da kuma wata al'ada da ake yi a nan cikin masarautar. Ana cikin wannan lamari ne muka je wani ihu haɗi da girgiza ƙasa, can sai sararin samaniya ta ɗauki launin ja tare da soma yayyafin jini. Ina ganin haka na fahimci cewa aljanar Bana ce wacce ta kasance mayya ce tun asali.
Ashe ba ni ɗaya ba kawai na san da haka, hatta wasu daga ciki sun sani. Barham ya ɗaga murya yana cewa, "Yarima, ka baiwa sarauniya kariya. Ali, ka matso kusa da Deborah, saura kuma su soma yin kabbara da ƙarfi." Wata irin jawowa Yarima ya yi min yana kai ni daidai gefen hannunsa na dama, ya riƙe sosai yana mai yin magana da Larabci, tun yana yi ƙasa-ƙasa har ya soma ɗaga muryarsa. Tsabar yadda Yarima Naslam ke yin addu'o'i shine ya hassala aljana Zakuma, sai ta bayyana a gare mu a can cikin sararin samaniya, tana mai buɗe bakinta da ke ɗigar da jini. Dogon bindinta kuwa wani irin juya shi ta soma yi tana son farmakar mutane, sai dai kowannen su riƙe yake da wuƙar sirri, wanda hakan ya hana ta yin galaba a kansu. Ƙasa ta sake yi da kanta ta nufo ni, saura ƙiris ta cafko ni. Amma Yarima ya yi mata marin baiban hannu yana mai yin kabbara haɗi da ƙara ɓoye ni a cikin jikinsa. Ta yi wata hargowa kafin ta yi sama a guje tana kuka, sannan a hankali ta nutse a cikin gizagizai, ba a iya hango komai sai sauran bindinta. Na ja wata ajiyar zuciya kafin na soma ƙoƙarin fita daga cikin jikinsa. Ya kalli fuskata sai muka haɗa idanu da shi. Kasa ci gaba na yi da yunƙurin barinsa sai kai da na sunne. "Baki ji ciwo ba?" Na ji muryarsa kamar daga sama. Da sauri na ɗaga kaina na dube shi amma ban ce masa komai ba. Ana kallon mu. Na farta lokacin da na lura idanun wasu daga cikin waɗanda muka fito suna kanmu. Ya sauke numfashi kafin ya ja da baya. Ya haɗe rai sosai matuƙa kafin ya ce, "Ali, ka tabbatar kowa ya tsayi a inda aka tanadar masa, sannan kowa ya zama a ankare, kun dai ga abin da ya faru yanzu. Ta zo ba tare da mun san da zuwanta ba, to haka ma za ta kuma dawowa tabbas." Jakariya Ali ya ce, "To ranka shi daɗe." Sai kuma ya soma sabon training yana yi yana kallon Deborah, wacce ta nutsu sai rubutu take yi a cikin littafi. Ga dukkan alamu abin da ya faru a yanzu shine take rubutawa. "Debo," ya ɗan kira sunanta. Ta ɗago tana ɗan dubansa. Ta ido ya yi mata magana, ita kuma ta yi murmushi kafin ta zuba masa idanu. Abin mamaki kuwa sai Ali ya rasa dukkan nutsuwarsa, da ƙyar yake yin bayanin da yake yi. Na saki murmushi ina kallon yadda suke jifan juna da kallon soyayya, sai kuma na yi kasake ina jin ina ma a ce ni ce Yarima ke yi wa haka. Umarni ya ba da akan a ci abinci, nan aka fara raba gurasa da yaji. Ana miƙa min na girgiza kai, don ni in ba da zuma ba to ba zan ci ba. Haka ina kallo kowa ya ci, na ɗan juya da niyyar satar kallonsa. Sai na ga ashe tuntuni ma ni ɗin ya tasa a gaba yana kallo. Yanda idanunsa ke juyawa sai na ji tamkar suna tsekaran nawa ne. Gashi kuma ya ƙi bani damar sauke su ƙasa, ransa a ɓace yake, haka alamu suka bayyana a fuskar tasa, sai dai ban san menene ya hasala shi har haka ba. "Ni ki bar kallona da mayin idanunki," ya furta can ƙasan maƙoshi. Ni ma ɗin yadda labbansa suka motsa ne na fahimci abin da ya ce ɗin, kamar wacce ya tunzura kuwa haka na ki ɗauke idanun nawa, sai ma juya su da na so mai ina canja musu launi. Fuskarsa ce ta ci gaba da haɗewa tana feshin baƙin ciki, sai da na ga ya kusa fashewa, sannan na juya na bashi baya ina yin wani murmushi da ni kaina ban san ko na menene ba. Tsayuwa na ji a kusa da ni, na ɗan waigo sai na ga ashe Deborah ce. "Ki bar abin da kike yi fa, kar Yarima ya hukunta ki." Shine abin da ta furta tana murmushi ita ma. Na ce tsoronsa nake ji ƙawata, sai dai ban so ya fahimci haka. "To ki kula dai sosai, sannan ya kamata ki ci abinci. Dan ga dukkan alamu dalilin fushinsa kenan, ya ga kowa ya ci amma ke kin ƙi ki karɓa." Na turo baki ina mai cewa, "To sai na ci abin da bana so, wai menene ma Ummilo ta ba mu ne? Ban sani ba wallahi dan ban duba ba. Kuma aikin ga dukkan guzurin guri ɗaya aka haɗe su aka ɗaure." Haka muka yi ta yin hira kafin kuma Yarima ya ba da umarnin a ci gaba da tafiya. Dawakai duk muka hau kafin mu wuce. Mun yi tafiya mai nisa kafin mu zo wani jeji mai bala'in sanyi da girma. Ga gudun ruwa duk ya cika ko'ina. Na dubi Deborah na ce, "Zan je na yi wanka na canja ƙunzuguna." Ta ce, "Wanka kuma? Ina laifin ƙunzugun, kawai ki cire ki wanke. Mu je ki yi min rakiya," na faɗa ina kallonta. Kamar yadda muka tafi su ma haka sauran duk suka bazu. Muna zuwa gaɓar ruwa sai na ji tamkar ana kiran sunana daga can ƙasa, amma sai na ce, ƙila kunnuwana ne ke yi min gezau. Can tsakanin duwatsu ta inda ko wani ya zo ba zai ganni ba na je. Suturata na cire kai ka ce na zo gidanmu. A hankali na zura ƙafata, ko gama daidaita tsayuwata ban yi ba, aka wani jani da ƙarfi zuwa ƙasa. Na yi wata irin kururuwa, amma tamkar an toshe min maƙoshi haka na ji sautin ya ƙi fita, sai ma ƙara yin ƙasa da ni ake yi. Saura ƙiris kaina ya nutse, na ga Deborah ta zo. Idanu ta waro tare da ƙoƙarin ceto na, sai dai ta kasa. Haka ta ruga a guje, babu jimawa sai gashi sun dawo ita da Yarima. Kamar abin tsiya sai a lokacin ne aka yi da jana na nutse duka, sai dai ban yi nisa ba Yarima ya shigo ruwan ya riƙe ni gamgam.
Ni tsaf nake iya numfashi saboda ruwa duniya ta ne, shine dai na gani yana numfashi da ƙyar. A cikin ruwan ma haka Yarima ke ambaton sunan Allah, da ƙyar ya ci galaba akan ɓoyayyun ruhikan ya fiddo da mu. Wani irin kallo yake min mai cike da kwaɗayi, amma ya daure ya mayar min da suturata. Murya ba ta fita sosai ya ce, "Menene na yin wanka? Wa kika tambaya?" Ban ce masa komai ba saboda wani irin mugun sanyi da nake ji. Duba-duba na soma yi, sai dai babu ƙunzugun da na cire. Hankali na ya mugun tashi, dan na san me hakan ke nufi a tsarin spirituality. Ido na na sauke a kan ruwan, ai kuwa sai na hango shi. Jiki na ɓare na je zan ƙara shiga na ɗauko, amma Yarima ya riƙe ni gamgam yana mai cilla dubansa inda nake kallo. "Jira na ɗauko miki," ya furta tare da zaunar da ni kan wani dutse. Ya yi addu'a sannan ya shiga, ko da ya ɗauko sai da ya wanke shi ta sannan ya fito. Ido na tsira masa ina kallon yadda ko ƙyanƙyami bai nuna min ba, amma kuma ya tsane ni. Ko da ya fito miƙo min yayi, na kasa karɓa sai ido da na tsira masa. "Menene?" ya tambaye ni. Girgiza masa kai na alamun babu komai kafin na karɓa. Tare da tashi tsaye muka fito daga nan tare da nufar inda muka ɗaure dawakai. Sai dai iya nawa kawai kenan, babu na Yarima. Haka kuma mutane duk sun tafi hatta da Deborah. Neman su muka fara yi sai dai ba mu gansu ba. A dole muka dawo muka zauna. Yarima ya arla yayi sallah. Bayan ya idar ya bani cikui da kuma gorar ruwa na karɓa na soma ci. Dan yunwa nake ji sosai. Ina ci ina satar kallonsa. Yanda hankalinsa ke kwance kamar ya samu wani sako. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ƙaunar ki ba da wasa ba.